Sai ka haɗa da sauran masadir ɗin da insha Allah ambaton su zai zo nan gaba. Sa'an nan sai sababi na ƙarshe, wato shine rashin komawa zuwa ga tafsirin salaf. As-salaf, in an ce salaf, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tabi'ai waɗanda suka bi su bisa kyautatawa, sai kuma waɗanda suka bi su tabi'ut tabi'ina da kyautatawa har zuwa kan a'imma irin su al-Imam Malik, al-Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal da sauran wato tabaka na waɗannan a'imma na ilimi da sunna da addini da fiqh. Waɗannan su ne salaf waɗanda suka rayu a ƙarnoni guda uku, waɗanda su ne mafi falala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Waɗannan mutane sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Farko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su da kai tsaye suka karɓi Alƙur'anin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi lafazinsa tare da tafsirinsa, suka yi aiki da Alƙur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani a gabansa. Don haka sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Sai almajiransu tabi'ai waɗanda suka koya, wato suka koya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suka biyo bayansu. Waɗannan ɗabaƙoƙi guda uku, ɗabaƙar sahabbai da ɗabaƙar tabi'ai da waɗanda suka bi tabi'ai, waɗannan su ne suka fi kowa sanin tafsirin Alƙur'ani, su suka fi kowa fahimtar Alƙur'ani. To duk wanda ya kauce ma hanyar su wajen fahimtar Alƙur'ani, to lallai dole zai fada cikin ɓata, zai fada ya rinka yin tawili na son zuciya, na ta'assubanci da wato kare ƙungiyancinsa. To menene mazahir na irin waɗannan wato tawili da inhirafi da aka samu a cikin tafsirin Alƙur'ani? Daga cikin alamomi da na haka shine akan iya samu a tafsiri kaga an zo an fassara abu, wato an, sorry, an fassara aya, an fassara ayan Alƙur'ani, an ba ta wani ma'ana, malamin tafsiri ya ba ta wani ma'ana, amma sai dai lafazin ayan baya nuni zuwa ga wannan ma'ana. Akwai misalai da aka ambata, la'alla ba sai na ambace su ba, tunda insha Allah ambaton misalan zai zo a gaba. Sa'an nan akwai kuma waɗanda suke zuwa da wato ma'ana su fassara Alƙur'ani bisa wata ma'ana wacce ma'anar gaba ɗayanta kuskure ce, kuma lafazin Alƙur'anin baya nuni akan haka. Ko kamar yadda ake samu a cikin tafsirin sufaye da 'yan Shi'a da sauransu, waɗanda suke tafsiri na ishara da sauransu, wanda ake kiran tafsirin su tafsirul ishari. Akwai kuma wato nau'in da, ko kuma akwai yadda mai tafsiri zai zo ya tabbatar da, ya fassara wata aya, imma ɓangaren tabbatarwa ko korewa, asalin ma'anar kuskure ne, kuma ayar, lafazin ayan baya nuni akan wannan, amma sa'an nan kuma hatta zahirin ayan yana kore abin da ya tabbatar. Ko kamar yadda zaka ga Rafida, 'yan Shi'a, za su zo su ja aya, amma ja aya ta zargi, amma sai su ɗora ta sai ai Abubakar da Umar ake nufi. Wata aya kuma in ta yabo ne, sai zo ci ai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ake nufi, da sauran irin waɗannan suna nan da yawa. Daga ciki kuma akwai zaka samu malamai masu tafsiri sukan dogara kawai akan Larabci kaɗai, sai su zo ga kalma. Kalma tana da kalma ce wacce take mujmala, tana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. Kamar a ce lafazin al'umma, kamar da ya zo lafazin al'umma ya zo wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, kuma ya zo da ma'anoni daban-daban. To amma sai mutum bai lura da siyaƙin, wato yadda wannan lafazin ya zo ba, sai ya ɗauki wata ma'ana ta daban, ɗaya daga cikin ma'anonin lafazin al'umma, sai ya bama wannan kalma ɗin, alhali a wannan siyaƙin ba wannan ma'anan take ɗauka ba. To wannan duk yana daga cikin mazahir na wannan inhirafi ɗin. Suna nan da yawa. Akwai misalai da dama na irin wannan tawili ɗin. Mun kawo misalai na tawilin Khawarijawa Mun kawo na tawilin Rafida 'yan Shi'a, mun kawo na Mu'tazilawa, da kuma na sufaye, da kuma alittijahul aqali, ma'ana wannan madarasan masu bin hankali 'yan zamani, ko ka ce mu'tazilawan zamani, waɗanda suke fassara Alƙur'ani bisa wato ra'ayoyinsu da son zuciyansu. To suna nan misalan da yawa, na Allah saboda lokaci ba zai ba mu damar mu bi su ba, saboda lokacin ya kusan karewa. Zan cika da ina ji mabahasi na kusan ƙarshe shine, to ta yaya za mu cimma siyanatu tafsiri min al-inhirafati wa ta'wilat al-ta'ifiyya? Ta yaya za mu cimma wannan? Ta yaya za mu kawar da inhirafi a cikin tafsiri da kuma tawili na ƙungiyanci? To mun ambaci abubuwa kamar haka. Daga ciki, ya zama cewa mai tafsirin ya zama ahali ne ga yin tafsiri, mana malamin da zai yi tafsirin ya zama ya dace da yin tafsiri, shine ta hanyar a samu sharuɗan tafsiri sun cika gare shi. Akwai sharuɗa da malamai suke ambatawa. Akwai sharuɗa na shari'a, wato na hukuncin shari'a da ya hau kansa. Mutum dole ne ya zama mai ingantaccen aƙida, mai kyakkyawan nufi, ya nisanci son zuciya, sa'annan kuma ya zama mai wara'u, mai taka tsantsan, sa'annan ya zama mai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Akwai kuma wato sharuɗa waɗanda suka shafi wato hatta hankali da tunaninsa, shine ya zama ya iya kafa hujja, yana da ƙarfin istidlali, yana da kuma fahimta mai kyau, yana iya fahimta mai kyau ga abubuwa ko maganganu da nassoshi. Sa'annan kuma zai iya yin tarjihi lokacin da aka samu ta'arud, wato abin da tawakkumin tunanin kamar akwai cin karo, to ya zama zai iya jam'i, zai iya haɗa ayoyin, ko kuma zai iya wato tarjihi idan wato jam'in ba zai yi ba. Sa'annan akwai kuma sharuɗa na ilimi wanda an ambace su, ya zama ya san yaren Larabci, ya san ilimin alƙur'ani, ya san sauran ilimuka na shari'a, abin da ya shafi tauhidi da aƙida, abin da ya shafi fikihu da ilimin hadisi da sauran ilimin na ilimin fikihu da sauran ilimin wato na shari'a. Sa'annan kuma ya zamo ya fahimci waƙi'insa. Akwai abin da malamai suka kira fiqhul waqi', ya zama zai iya fassara nassi, yayi tanzilin sa, ya saukar da shi wato a zamanin da yake rayuwa a ciki, da kuma wayewar da ake ciki na zamani, da abin da ya shafi wato yanayin mujtama, wato al'umma da yake rayuwa a cikinta ko yake tafsiri a cikinta. Sa'annan abu mai muhimmanci shine wato riko da kyakkyawar hanya ta tafsiri. Shine a nan ya ƙunshi wato bin ko aiki da masadir tafsir. Farko malamai suna ambatawa shine fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, domin Alƙur'ani a wani wajen Allah madaukin sarki ya ambaci abu a dunkule, wani waje kuma ya fayyace shi, yayi bayanin sa filla filla. To mutum ya zama yana da ilmami da wannan, ya san yadda zai yi tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani. Na biyu sai tafsirin Alƙur'ani da sunna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya saukar masa da bayanin Alƙur'ani, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shine masdari na biyu na tafsirin Alƙur'ani. Sai aqwalus sahaba, maganganu ko tafsiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai maganganun tabi'ai, sai kuma yaren Larabci, yaren Larabci, asalin Larabci yawa. To sa'annan sai kuma sanin wato abin da malamai suke kira dalalatul alfaz, wato abin da ya shafi idan lafazi ya zo mujmali, za a yi hamlinsa akan wato mubayyan ko mujaz alal mufassal, mutlaq alal muqayyad, al'am alal khas da sauransu. To a taƙaice sai kuma daga cikin abin da zai sa mutum ya nesanta tafsirinsa daga tawili da wato karkacewa daga hanya madaidaiciya shine wato mutum ya nisanci wato ittiba'ul mutashabih, wato bin mutashabihat, wanda kusan wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya karkatar da wato waɗancan ƙungiyoyi na 'yan bidi'a suka kauce Daga hanya saboda suna bin mutashabihul Qur'an wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alqur'ani. Sa'an nan abu na ƙarshe shine taka tsantsan wajen bibiyan littattafan tafsiri. Yana da kyau wato malami Ahlus sunna ya zama yana da basira, ya zama yana da ilmami da sanin manahijul mufassirin, sanin wato hanyoyin yadda malaman tafsiri suke. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka, an riga da an yi tasnifi, an sannafa ga irin littattafan Mu'tazilawa, ga littattafan Asha'ira na tafsiri, ga littattafan. To ya zama kana bi a hankali bayan ka san aƙida. To don saboda kada ka je ka ga wata an yi wata ibara ta Larabci mai ban sha'awa ta burge ka, ka ɗauka ka je ka gina tafsirin ka akai, alhali kuma an dukunkune mummunar aƙida a cikin wannan wato wannan magana. Don haka kada kawai dan misali kana sha'awar littafi ka je a ganan tafsir, ganan tafsir, at-tafsirul kabir, Mafatihul Ghaib na Razi, Fakhruddin Razi, babban malami, ka je ka ce a ai ganan babban tafsiri, ka ce za ka saya, ka zo ka rinka karantawa. To za ka ɗebi datti da guba ka zuba a cikin tunaninka, a cikin kwakwalwarka. Littafin da malamai suka ce fihi kulli shay illa tafsir, komai a ciki na tarkace akwai a cikin wannan littafin, tafsiri ne babu. Amma sai ga mutum ya je ya kwaso tafsirin wannan Razi, ya je ya kwaso tafsirin waye Annasafi, ya je ya ɗauko tafsirin kaza. A'a, lallai mutum ya lazimci tafsiran malamai Ahlus sunna, tafasir na Ahlus sunna, wannan zai wadatar. In ɗazu an nuna min lokaci yayi, a nan zan takaita. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya bamu lada kansa, ya bamu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki man afuwa, ya bamu ilimi a kansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاكم الله خيرا وأحسن الله.